Kamar yadda na ce muku, hadisai masu yawa kuma ingantattu sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da Imamul Mahdi. Daga cikinsu akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Ubashirukum bil Mahdi yub'athu ala ikhtilafin minan nas wa zalazil fayamla'u al-arda qistan wa adalan kama muli'at jawran wa zulma. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi cikin littafinsa Al-Musnad, kuma malamai duk sun tabbatar da cewa wannan hadisi hadisi ne sahihi. Ma'anar wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ubashirukum bil mahdi, ina muku bishara, ina muku albishir da mahdi. Yub'athu, za a aiko shi ala ikhtilafin minan nas, lokacin da mutane sun ka sassaba ma juna, waɗannan sun yi gabas, waɗannan sun yi yamma. Mafi yawan mutane, ko kuma ala ikhtilafin minan nas, akan saɓani na mutane, mutane sun saba ma addini, ba addini ya dame su ba, abin da ya dame su illa ma sha'a ta duniya. An cika ƙasa da zalunci, an cika ƙasa da saɓon Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tayar da shi. Fayamla'ul arda qistan wa adalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mahadin nan sai ya cika duniya da adalci da adalci, qistan adalci, wa adalan da kuma adalci, duk ma'anarsu guda. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Me ma'anar wa aqsitu? Ku yi adalci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yub'athu ala ikhtilafin minan nas, za a tayar da wannan mahadin lokacin da mutane sun ka saba ma juna, wa zalazil, da kuma girgizar ƙasa ta yi yawa, sababbiyar sabon Allah da aka yi, za a yawaita samun girgizar ƙasa nan da can. To cikin wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da mahadi. Fayamla'ul arda, sai Annabi ya ce sai ya cika ƙasa kisdan da adalci, wa adalan da kuma adalci, kama muli'at, kamar yadda an ka cika ta jawran da zalunci, wa zulman da jawran da zulman, duk ma'anarsu guda, kamar yadda kisdan da adalan duk ma'anarsu guda. Yadda an ka cika ƙasa da zalunci da rashin gaskiya, haka zai zuwa ya cika ƙasa da adalci da kuma da'a ga Allah. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda nace muku, wannan hadisi hadisi ne sahihi, Imam Ahmad ya fitar da shi cikin littafinsa Al-Musnad. Hakan ga kuma akwai wani hadisi duk dai na Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya kharuju fi akhir ummati al-mahdi yasqihi Allahu al-ghaytha wa tukhrijul ardu nabataha wa yu'til mala sihahan wa takthuru al-mashiya wa ta'zamu al-umma ya'ishu sab'an aw thamaniyan, ya'ni hijajan. Rawahu al-Hakim fil Mustadrak wa qala al-Albani isnaduhu sanaduhu sahihun rijaluhu thiqatun. Shi ma wannan hadisin kamar na ɗazu ne, Abu Sa'id al-Khudri ya fitar da shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ya kharuju fi akhir ummatil mahdi, mahdi zai bayyana. Shi amma ma'ana ya kharuju, mun yi bayanin ya kharuju da bai bayyana tun ga bayanin Dajjal ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kharuju fi akhir ummatil mahdi, mahdi zai bayyana ƙarshen al'ummata. Ashe kenan yau shi mahdin zai bayyana? Sai can ƙarshe. Shi yasa an kasan ya cikin asharatus sa'a. Yasqihi Allahu al-ghayth, Allah zai shayar da shi da ruwan sama. Al-ghayth shine girgije. Me a cikin girgije? Ruwan sama. Allah zai shayar da shi, ma'ana lokacinsa Allah Tabaraka wa ta'ala zai yawaita ruwan sama. Wa tukhrijul ardu nabataha, bayan an yi ruwan sama masu yawa, an samu yalwatar ruwan sama, yawaitar ruwan sama, ita kuma ƙasa za ta fito da tsirinta. Ba gonar da za a shuka ta yi tsimbari. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yawaita ruwan sama, haka zai sa albarka kuma ga tsirran, kwan noma zai samu. Shine ma'anar wa tukhrijul ardu nabataha, ƙasa za ta fito da tsiranta. Wa yu'til mala, shi wannan mahadin, in an ka ce wa yu'ti, an ka zo da shi bil binaya alal fa'il. Wa yu'til mala, shi mahadin Zai rinka bayar da dukiya sahahan, daidai wa daida. Sahahan shine yu'tiha bisawiyya, zai rinka ɗiban dukiya yana raba daidai wa daida, abinda ya ba wannan miliyan 10, wancan miliyan 10, wancan miliyan 10. Ina fatar kun fahimta, misali ne na kai muku. Shine ya ce wa yu'til mal sahahan. Ga wata riwaya kuma wa yu'tal malu sahahan, za a ba mutane dukiya zamanin Imamul Mahdi daidai wa daida. Ma'ana kowa Allah zai wadata shi, za a samu wadata, mutane za su wadata. Ina fatar kun fahimta. Wa takthurul mashiya, dabbobi za su yawaita, dabbobi su yi ta haihuwa, sannan su yi bulun-bulun, su yi ƙiba, su yi mai ga madara. Shine wa takthurul mashiya wa ta'zamul umma, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su girmama. Addini zai da kwarjinin addini zai dawo. Dama kwarjinin addini ba shine kwarjinin musulmi ba. Sanda duk girman addini ya faɗi, kaga girman musulmi ya faɗi. To shine wa ta'zumul umma, al'umman musulmi za su girmama. Za a dawo a riƙe kowa da kan gani riƙe yake da addini, za a riƙe addini sai kwarjinin al'umma ya dawo. Ya ishu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mahadin nan da Allah zai tayar zai rayu sab'an, shekara 7, au thamaniyan, ko shekara 8. Zai rayu 7 ko 8. Menene 7? Ya'ani hijajan, yana nufin shekaru. Shekara nawa zai yi? Zai yi mulki na shekara 7 ko shekara 8. Ina fatar kun fahimta. Da bakin lokacin da Allah ya bayyanar da shi zuwa ya ƙare, duka shekara, duk cikin shekara 7 ne za a wannan hidimar. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisi ya ce akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Imam Hakim an-Naisaburi, Allah shi mai rahama, shi ya fitar da wannan hadisin cikin littafinsa al-Mustadrak ala Sahihaini. Imam al-Albani ya ce isnadin wannan hadisi isnadi ne ingantacce, duk sanadun sahihun, rijaluhu thiqatun, rijal ɗine duka amintattu ne duka, babu mai illa cikin su. Kaga kenan wannan hadisi namu hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisi na uku game da bayyanar Imam al-Mahdi, shi kuma hadisin Ummu Salama. Wace ce Ummu Salama? Matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah tabbata ga Ummu Salama. Tace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa al-Mahdi min itrati min walad Fatima. Mahadin nan da an ce zai bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min itrati, daga zuri'ata yake, daga tsatsona yake. Kaga ashe kenan zuri'an manzon Allah ne, min walad Fatima, daga cikin ƴaƴan Fatima. Ta gefen Nana Fatima, ita kuma ta gefen Hassan. To nan ne za a samu Imamul Mahdi. A'a, kuma can cikin mutane. Matacce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-Mahdi min itrati min walad Fatima. Mahdi yana daga cikin zuri'ata, daga cikin ƴaƴan Fatima. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Ibn Majah sun ka fitar da shi. Imam Al-Albani ya inganta shi, ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kaga duk hadisan mu dai na Mahdi ingantattu ne ko? Sai na huɗu, shi kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce na ji manzon Allah sallallahu manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la tadhhabu aw la tanqati'u ad-dunya, la tadhhabu shakkar rawi. Ba dan Mas'ud yayi shakka ba, ba manzon Allah yayi shakka ba. Ɗaya daga cikin marwaita wanda ya rawaito hadisin shi yayi shakka. Shin la tadhhabu an annabi ya ce ko la tanqati'u? La tadhhabu ad-dunya aw la tanqati'u ad-dunya hatta yamlika araban rajulun min ahli baiti yuwati ismuhu ismi, wa fi riwayatin yuwati ismuhu ismi wasmu abihi ismu abi. Yace la tadhhabu duniya, duniya ba za ta gushe ba, au ko kuma la tanqati'u duniya, duniya ba za ta ƙare ba, hatta yamlika araban rajulun min ahli baiti, har sai ya zan wani mutum da cikin mutanen gidana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yamlika araban, ya mallaki Larabawa. Shekara nawa zai yi mulkin?
Shekara 7, madalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta gushe ba, ko kuma duniya ba za ta ƙare ba, har sai wani mutum min ahli baiti, da cikin mutanen gidana, yamlika araban, ya mallaki Larabawa. Yuwati usmuhu ismi, sunansa shi mutumin nan ko yana dacewa da sunana, yayi daidai da sunana. Cikin wata riwaya ya ce sunansa yayi daidai da sunana, wasmu abihi ismu abi, haka sunan mahaifinsa shi wannan dan cikin zuri'ata da zai mulki Larabawa, sunan mahaifinsa yayi daidai da sunan mahaifina. Kenan ashe sunansa Muhammadu ibn Abdullahi. Ina fatar kun fahimta. To waɗannan suna daga cikin hadisai. Shi ma wannan hadisin na ƙarshe Imam Abu Dawud da ya rawaito shi, hadisi ne sahihi. Duk waɗannan hadisai sun inganta. To ba su ne ba kawai, saboda mu takaita ake kawo kaɗan sai a wuce. Yanzu dai mun ba da dalili ko? Don haka Imamul Mahdi zai bayyana ko ba zai bayyana ba? Aqida ce ta ahli sunna wal jama'a yadda da cewa Imamul Mahdi zai bayyana gabanin tsayawa alƙiyama. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To madalla, hadisan bayyanar Mahdi sun inganta, suna da yawa kuma sun inganta. Malamai sun ce sun kai haddi na tawaturi. Don hakan ga wajibi ne mutum ya kudurta wannan itiqadin. To wannan bayyanar Mahadi ita ce alama ta uku daga cikin manyan alamomin alkiyama. Sai alama ta huɗu daga cikin manyan alamomin alkiyama shine bayyanar Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju. Menene Yajuju da Majuju? Hadisai sun tabbata. Bayyanar Yajuju da Majuju sun zo cikin Alƙur'ani da kuma hadisai tabbatattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce hadisai ɗaya sun kai magana Yajuju da Majuju, na yi imani irin shaidannun nan masu musan hadisai za su ce ƙarya ce. To alhamdulillah, Yajuju da Majuju ga sunan ƙwalan ƙwalan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana game da su. Ina fatar kun fahimta. Hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani game da Yajuju da Majuju. Annabi ya tabbata mana cewa Yajuju da Majuju mutane ne. Kamar misali, mutane ne daga cikin bani Adam. ‘Ya'yan Adam ne, mutane ne ‘yan Adam. Za a same su ne ta zuri'a Annabi Nuhu alaihi salam. Cikin ‘ya'yan Nuhu, wani ɗa na Nuhu da ake kira Yafith, to cikin zuri'a Yafith waɗannan Yajuju da Majuju suke. Asalinsu zuri'a guda ne da Turkawa, mutanen Turkiya. Turkawa duk zuri'a guda ne, su ma Turkawa jikoki ne na Yafith. To su ma Yajuju da Majuju jikoki ne na Yafith. Kaga Yafith ɗan ɗan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu jika ga Annabi Adam alaihi salam. Don haka bani Adam ne Yajuju da Majuju. Ba wata extraordinary halitta ba ce. Ina fatar kun fahimta. Sai dai mutane ne masu mugun yawa, kamar yadda hadisai da yawa sun ka tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk mutum guda na Yajuju da Majuju ko da yaka mutuwa ya bar zuri'a sama da mutum 1000. Ya haifi ‘ya'ya sama da 1000. Haka za su cika ƙasa, sannan ba su da aiki illa fasadi. Duk wannan gayyar banza kafin rai ne. Ba wa musulmi ko ƙwaya guda cikin Yajuju da Majuju, duk kafin rai ne. Don haka halittar su ma da Allah ya mu alheri ce gare mu. Halittar su alheri ce gare mu. Kun san dalili? Cikin hadisi sahihi muttafaqun alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe kiyama Allah zai kira Annabi Adam, sai ya ce mai, ya Adam, ka fitar da waɗanda za a aikawa wuta daga cikin zuri'arka. Su wane ne za a aikawa wuta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin kowaɗanne ‘yan adam mutum 1000, to 99 duk ‘yan wuta ne, mutum guda a ɗan aljanna. Out of every 1,000 people, mutum 99, 99, 999 duk ‘yan wuta ne, mutum guda ɗan aljanna. Subhanallah, akwai matsala. Eh? Sahabbai sun ce, to kenan wane ne zai tsira? Sai ya ce a cikin ku za a ɗiba mutumin nan guda, cikin Yajuju da Majuju za a ɗiba 199. Kaga mun huta. Eh? To ayoyin Qur'ani kafin hadisai sun yi magana game da Yajuju da Majuju.
Misali, cikin Suratul Kahfi, Tabaraka wa ta'ala yana bayani ƙarshe ƙarshen Suratul Kahfi game da Zulƙarnain. Zulƙarnain, wane ne Zulƙarnain? Wani basarake ne wanda Allah ya hore mai yayi tafiya da inda rana ke fuduwa har inda rana ke faɗuwa sai da ya taka kafarsa. Gabas da yamma, kudu da arewa, sai da ya zo ko ina. To wannan basaraken Zulƙarnain yana cikin tafiya daɗa sai wani abu ya faru cikin tafiye-tafiye, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cikin Suratul Kahfi. Yace thumma atba'a sababa, sannan shi Zulƙarnain sai ya kama hanya, ya bi hanya. Wace hanya? Hanya ta gabas ga duniya. Ko Allah ya ce hatta idza balaga bainas saddaini, sai da ya kai tsakanin duwatsu guda biyu. Yana cikin tafiya ya tasan magabashin duniya, sai ya cimma wasu duwatsu biyu, manya-manyan duwatsu guda biyu suna fuskantar juna, gudanan gudanan. Wa waje da min dunihima qauman, kuma sai ya samu wasu irin mutane gaba ga duwatsun nan, gaban duwatsun kaɗan ga wasu irin nau'in mutane. Sai Allah ya faɗi yadda mutanen suke, ya ce la yakaduna yafqahuna qawla, ba su kusan suna fahimtar magana saboda gwarancinsu, ba Larabawa ba ne, kuma rashin hulɗarsu da mutane, ba su hulɗa da mutane, ba su kusan su fahimci, da kyan ma su fahimci magana in kai musu, su ma da kyan a fahimci tasu. Ina fatar kun fahimta. To su waɗannan mutanen gwarawa suna koka ma Zulƙarnaini, su kuma suna maƙwabtaka da Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju, kamar yadda ya ce mu, kafirai ne, ba su da aiki illa fasadi. To suna shigowa cikinsu suna yi musu barna, su halaka musu kayan gona, su halaka musu dabbobi, su yi fasadi da matansu, duk dai abin da barna dai suna yi. To Yajuju da Majuju sun kai ma waɗannan mutane inda suka kai musu, sai ga Zulƙarnaini ya zo. Sai sun ka ce mai ƙalu, sai sun ka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna Yajuja wa Majuja, lalle makwabtanmu Yajuju da Majuju, mufsiduna fil ard, mabannata ne cikin ƙasa. Kaga ashe Yajuju da Majuju ba hadisai ɗaya sun ka zo da su ba, Qur'ani ma ya zo da Yajuju da Majuju ko? Sun ka ce inna Yajuja wa Majuja, lalle Yajuju da Majuj, mufsiduna fil ardi, mabannata ne cikin ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan, ya Zulqarnain, yana yiwa mu sanya maka wata jinga, shine haraji. Yana yiwa mu sanya maka wata jinga, Allah an taj'ala bainana wa bainahum sadda, akan ka sanya wata kariya tsakaninmu da su. Ka yi mana katanga wadda za ta kare mu, ya zan ba su iya shigowa garinmu, don in sun ka shigo ba abin da suka yi mana illa fasadi. Kun fahimci wannan? Yanzu sun nemi duk abin da yake so na dukiya za su tara su bashi akan ya zo ya yi musu katanga wadda Yajuju da Majuju ba su iya tsallakowa, ba su iya hudewa, don ta zan kariya tsakaninsu da su, su huta da fitinarsu. Ƙala, to Zulƙarnain ba ɗan kwaɗan duniya ba ne, hamshakin basarake ne, ba abin da Allah bai bashi ba. Kaga in kai ne sai ka ce to a tara kuɗin, ku taro mu gani miliyan nawa za ku tarawa. To sai Zulƙarnain ne ya ce musu ma makkanni fihi rabbi, abin da Ubangiji na ya bani cikin wannan abin, irin mulki da wadata da ilimi da ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani, khairun, yafi alkhairi daga duk abin da za ku bani. Me zan yi da kuɗin ku? Ku bari zan yi muku katangar da kun ka nema, zan sa kariya tsakaninku, amma zai muku fi sabilillahi. Magana kuɗi ku aje magana kuɗi, ba wasu kuɗi da za ku gwada min, na ma fi ku kuɗi. Sai ya ce fa'inuni bi quwwata, abin da kawai za ku yi, ku taimaka min da ƙarfi, a taimaka min da lebarori, a samu mutane majiya ƙarfi waɗanda za su zo wa za a kwaɓa kankare, za ku je da kankare yake. Ba kankare ne na siminti da ƙanƙara ba, a'a, narkakkar darma ce da ƙarafa, shi an kai kankare. Fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radama, zan sanya katanga tsakaninku da su. Ina fatar kun fahimta. To haka dai Allah ya ci gaba da ba da labari har ƙarshe. Mahalli da shahidi dai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana game da Yajuj da Majuj ko? Ya ce akwai su kuma mabannata ne. Hakan ga cikin Suratul Anbiya'i, tabaraka wa ta'ala ya sake magana Yajuj da Majuj. To haka dai in na takaita muku kissan. To haka dai dada sai ya ce aje a samo narkakkar darma. An ka samu narkakkar darma. Ya ce a samu ƙarafa.
An ka samu ƙarafa, ya ce a gugunci ƙarafa, a yi musu guntu-guntu. Wannan narkakkar darma ita ce siminti. Waɗannan ƙarafa, guntayen ƙarafa, su ne kankarin da za a kwaɓa simintin da su. Kun fahimta? To haka an kai katangar. Ta narkakka, ba ta siminti da kankare na tsakuwa ko na ƙanƙara ba. A'a, narkakkiyar darma da guntayen ƙarafa. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka zo yasa an ka kunna wuta, an ka yi ta zuga wuta, an ka yi ta zuga wuta, an ka yi ta zuga wuta. Darma in ta sha wuta mi za ta yi? Sai ta narke ta koma ruwa. Ƙarfe in ya sha wuta shi ko mi zai yi? Ya koma jajawur ya yi lauɗi. To madalla, an kai ta zuba musu, an kai ta zuga wuta, an kai ta zuga wuta, an kai sai da darman nan ta narke ta koma ruwa, ƙarafan nan sun ka shiga sosai, su ko sun ka koma jajawur sun ka shiga cikin darman nan. To da wannan narkakkar darma da kankare na ƙarafa ya yi musu gina. Shi ne tabaraka wa ta'ala ce fa masda'u an yadhharuhu. Su Yajuju wa Majuju, wannan katangar da Zulƙarnaini yayi, ba su iya tsallakarta. Wa mastata'u lahu naqaba, kun ba su iya mata kusuwa, ba su iya hude ta su yi mata kusuwa, sannan ba su iya tsallakawa. Kaga shikenan yanzu sun huta da su. Ina fatar kun fahimta. To haka cikin Suratul Anbiya tabaraka wa ta'ala ya ce hatta idza futihat Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun. To tun lokacin da Zulƙarnaini ne wannan katangar, sai Allah ya sha makance tsakanin mutane da Yajuju da Majuju. Suna can wasu wasu. Amma Allah ya ce akwai lokacin da za a buɗe wannan katangar. Wannan katangar kun dai ji yadda an kai ta ko da narkakkiyar darma da ƙarafa. To in lokacin da Allah ke son Yajuju da Majuju shigo cikin mutane, Allah zai roshe ta. Sai ta koma rosasshiya, sai su kwararo cikin mutane su zo su ci gaba da ɓarna. Shine Allah ya ce hatta idza futihat Yajuju wa Majuju, har sai ɗan an buɗa ga Yajuju da Majuju, ɗan an buɗe me? Katangar da Zulƙarnaini ya kare mutane daga gare su. To in lokaci yayi, ɗan an ka buɗe wannan katangar, to lokacin nan sai su shigo cikin mutane. Wahum, su Yajuju da Majuju, min kulli hadabin, daga kowane tudu, ay martafa min al-ard shine hadab. Su Yajuju da Majuju min kulli hadabin, daga kowane tudu, yansiluna, suna yin gaugawa. To in Allah ya rusa katangar, za ka ga da sauri suna kwararowa suna shigowa cikin mutane. Za mu ji irin yadda za su shigowa da kuma in sun shigo abin da za su yi. Ina fatar kun fahimta. Waɗannan suna daga cikin ayoyi, su ne ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana game da Yajuju. Ashe kenan Yajuju da Majuju gaskiya ne. Allah ya ambace su cikin Qur'ani. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To sai hadisai. Daga cikin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana game da Yajuju da ma akwai hadisin Ummu Habiba. Ummu Habiba matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta karbo daga kishiyarta Zainab bintu Jahashin. Dukkan su matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah tabbata gare su. Zainab bintu Jahashin tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja yawman fazi'an muhmarran wajhuhu yaqulu la ilaha illa Allah wailul lil arbi min sharrin qad iqtaraba futiha al yawma min radmi Yajuja wa Majuja mithla hadhihi wa halaqa bi usbu'aihi al ibham wallati taliha. Qala Zainab bint Jahashin fa qultu ya Rasulallahi afana haliku wa fina salihun? Qala na'am idza kathura al khabath. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisin farko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana game da Yajuj da Majuj, hadisin Ummu Habiba wadda ta amso daga kishiyarta Zainab bint Jahashin. Zainab bint Jahashin tace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da wurinta, ya kwana ɗakinta, sai ya fita ya tashi firgici. Ga wata riwaya manzon Allah ya farka daga bacci. Nan kuma sai ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja yawman fazi'an, wata rana manzon Allah ya fita daga ɗakin Zainab fazi'an, yana firgice, muhmarran wajhuhu, fuskarsa ta yi jajawur. Fuskar manzon Allah ta yi ja, alamar me kenan? Bacin rai, madalla. To in yana cikin farin ciki fa sai ta yi fari ta kama kyalli. Tace manzon Allah ya fita da wuri na firgice, muhmarran wajhuhu, fuskarsa ta yi ja, ya ƙulu, yana cewa la ilaha illallah, Wailul lil arabi, bone ya tabbatar ma Larabawa, min sharrin, daga wani sharri, qad iqtaraba, wanda yayo kusa. Subhanallah, Allah ka tsare mu daga gare shi. Wane sharri ne ya kusanto Larabawa? Yace futihal yau, yau ɗin nan ranar da manzon Allah ke wannan maganar. Yan shekara nawa kenan? Sama da 1400. Eh? Da bakin ran nan yau ɗin ga futiha, an buɗe min radmi Yajuju wa Majuju, daga katangan nan da Zulƙarnaini ya yi ta kare Yajuju da Majuju, an buɗe mithlu hadhi, kwatancin haka. Sai yayi haka, wa halaka bi usbu'ai, sai annabi yayi zobe, shine halqa. Sai yayi zobe da yatsunsa biyu, al-ibham, babban yatsa, wallati taliya, da wanda ke biyatar manuni, sai yayi haka. Yanzu katangan nan da Yajuju da Zulƙarnaini yayi, wadda ta kare tsakanin mutane da Yajuju, yau ɗin gasar da annabi ke ba da wannan labari, an buɗe ta, an yi mata kusuwa kamar haka. Kaga kullun za su ci gaba da gina, tana nan tana suna rusa har lokacin da Allah ya kaddara su abin ga, sai ta buɗe, sai su shigo cikin mutane. Subhanallahi. Allah ya saka su riske mu. Ala Zainab bintu Jahshin, ita Zainab bintu Jahshin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗin wannan ɗakin ta, sai ta ce, fa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, afal na halaku, e za mu halaka ne, wa fina salihun, alhali akwai mutanen kirki cikin mu? Kaga zamanin manzon Allah, sahabbai akwai mutanen kirki da yawa, ga su Abubakar nan, su Umar, su Usman, su Ali, duk sahabban nan dukkan su mutanen kirki ne, mazan su da matan su. Za mu halaka alhali akwai salihan bayi cikin mu? Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai kuwa, idza kathura al-khabath, inda duk in banna ta yi yawa. Ashe kenan koda akwai mutanen kirki masu da'a ga Allah, in dai kuma akwai mutanen banza da yawa suna barna, to anything can happen. Kaga shi yasa abin bai faru ba zamanin manzon Allah. Zamanin manzon Allah da na kirki da na banza wa yafi yawa? Na kirki sun fi yawa. Kenan ya nuna Yajuju da Majuju ba za su samu ikon shiga cikin mutane ba sai na banza sun fi yawa bisa ga na kirki. Anna in ta yawaita, don dama su kafirai ne, ba su da aiki illa fasadi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim sun ka fitar da shi. Kun ga hadisi ne sahihi, muttafaqun alaihi ko? Sai hadisi na biyu, hadisin Nawas dan Sam'ana. Kun tuna hadisin Nawas dan Sam'ana wanda na karanto muku mai bayani game da Dajjal, wani hadisi mai tsawo. To na gunce muku, na yi magana ne kawai, na tsaya inda maganar Dajjal take. To cikinsa akwai magana game da Yajuju da Majuju. To zan fara da inda na tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Nawas dan Sam'ana, kakku manta, Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisi ne sahihi. Sai manzon Allah ya ce, fa bainama huwa kadhalika, to shi annabi Isa yana nan kamar hakan ga, iz awhallahu ta'ala ila Isa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayi zuwa ga annabi Isa. Bayan annabi Isa ya sauko, ya nemi Dajjal, ya haɗu da shi Babiluddin, ya kashe shi ko? To ya kashe, bayan an kashe Dajjal, ba ana dibin fitina ta kwanta ba, to sai wata ta koma tashi kuma. Don kusan duniya kullun cikin fitina take, ya kama roƙi Allah shi kare mu. Sai Allah shi wahayi zuwa ga Isa cewa inni qad akhrajtu ibadan li, ya kai Isa, ni na fitar da wasu bayina, la yadani li ahadin, babu iko ga kowa bi qitalihin game da duk duniya ba mai iya yaƙin su. Su wane ne? Yajuju da Majuju. Don me da ba iya yaƙin su? Saboda yawan su, za su zo cika duniya ko ina su ne. Subhanallah. Kuma ba su da aiki illa barna. Shine sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Isa cewa na fitar da wasu bayi nawa, la yadani li ahadin, ay la daqata li ahadin, babu iko ga kowa bi qitalin game da kowa ba iya yaƙin su. Da kai Isa da mutanen da a duniya duka ba ku iya da su. Don haka me rage? Faharriz ibadi, don haka ka tsare bayina ila turi, zuwa dutsen tur, ku tai ku haye duci, a ban musu garuruwa a haye, kowa ya gudu ya kama kai ne daga gare su. Waya ba'athullahu, to sai Allah ya tayar da Yajuju wa Majuju. Dama su ne bayin waɗanda kowa bai iya yaƙi. Sai Allah ya tayar da Yajuju da Majuju. Wahum, su Yajuju da Majuju, min kulle hadabin, daga kowane tudu, yansiluna, suna gaugawa. To in lokacin kwararowa su cikin mutane yayi, yan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa katangan nan da Zulkarnain ne ya kare su daga shigowa cikin mutane. In an ka rusa ta, dama suna jirayi.
Sai su rinka kwarawa da sauri da sauri. Fa yamurru awailuhum, na farkon su, su Yajuju da Majuju, sai su shuɗe ala buhairati Dabariya, akan ɗan tekun nan buhaira, tasgiri ne na baharun. Dabariya kuma sunan gari ne cikin Urdun. To sai na farkon su, su Yajuju da Majuju, sai su shuɗe ala buhairati Dabariya, akan ɗan tafkin nan na garin Dabariya. Fa yashrabu na mafiya, sai su shanye duk ruwan da a cikin tafkin nan, duk ruwan da a cikin tekun nan gaba ɗaya su shanye su. Waya murru akharum, na ƙarshen su in sun ka zo, fa yaquluna, sai su ce laqad kanat bi hadhihi maratan ma ruwa ku kun ga wurin ga ko ruwa sun taba zamana, ba san cewa waɗancan na gabanin su na shanye su ba. Kaga bala'i ne kenan ko? Su shanye ruwan mutane, su canye abincin mutane, su canye dabbobi, su yi fasadi. Eh? Wai husar nabiyullahi Isa, sai a tsare annabin Allah Isa wa ashabu da mutanensa. Ina za a tsare su? Bisa duwatsu. Allah ya umarci Isa ya ja mutane na duk wanda ya imani a haye duwatsu a ban musu garuruwa. Hatta ya kuna ra'su thauri, suna can bisa duwatsu jama'a, babu abinci, babu ruwa, babu abin more rayuwa. Kaga sai wahala ta same su kenan ko? To sai a shiga cikin wani kangi kuma na rayuwa. Subhanallah. Annabi ya ce hatta ya kuna ra'su thauri, har sai kansa ya kasance li adam ga ɗayansu khairan, ya fi alkhairi min mi'ati dinarin, daga dinari 100 li ahadikum al-yawm, ga ɗayan ku yau. Dinari 100 kuɗi ne masu yawa. To a ce a ba mutum kansa ya fi mai alkhairi daga a bashi dinari 100 yau. Kaga saboda mi? Saboda irin matsuwar da suke can cikinta. Kaga bayan Allah dai ba a daɗe da jiya jiya an ka gama da fitinar Dajjal. To yanzu ga fitinar Yajuju. Kaga shi ya nuna ayoyin daga wagga sai wagga, daga wagga, daga Dajjal sai Yajuju da Majuju. Subhanallah. Ina fatar kun fahimta. Fayar gabu nabiyullahi Isa, annabin Allah Isa sai yayi kwaɗayi wa ashabu da shi da sahabbansa radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare musulmin da an tare da can bisa duwatsu sun ga labaita, sai su yi kwaɗayi ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah. Daɗa sai a duƙufa ga addu'a. Allah kai mana maganin waɗannan kafiran bayi naka, Allah kai mana magani, Allah wannan wahala da muke ciki Allah ka kawo mana mafita. Fa yursilullahu ta'ala alaihim nagafa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya aiko tsutsotsi a kansu. Annagafu ita ce dudu, tsutsa. Da mi Allah zai halaka su? Tsutsa. Sai a sako musu annoba ta tsutsa, su Yajuju da Majuju. Yaƙi dai kuwa ba iya yaƙin saboda yawa. To sai Allah ya sako tsutsotsi fi riqabihim, ga wuyoyinsu. Wasu irin manya-manyan tsutsotsi na lundun-lundun, sai ta liƙe ma Yajuju nan ga waya. In ta liƙe mai ba ta saki ne sai ya mutu. To da tsutsotsi, annoba ta tsutsotsi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kashe su. Fa yusbihuna, sai duk Yajuju da Wajuju su wayi gari farasa, ai halaka, matattu dusum, ko da garin Allah ka wayewa. Irin yau Allah zai sako mu tsutsotsi, ko da gari ka wayewa duk sun mutu. Duniya ta cika da gawawwakin su, irin albishir ɗin da turawa kafirai WHO, yan WHO, World Health Organization, albishirin da sun kawo mutanen Afirka 2020. Kun tuno zamanin corona? Da corona ta shigo, wani albishir yan WHO, turawa WHO sun kawo mutanen Afirka? Sun ka ce suna tausaya mutanen Afirka domin in corona ta shigo Afirka sai sun rasa inda za su aji gawawwaki. Kaga sai Allah ya kunyata su. Mu ko mun ka tahi mun ka dukufa ga addu'a. Me ya maganin bala'i? Addu'a. Sai mun ka shige cikin masallatai. Shi yasa kaga ai da sun ka san Yahudawa ai suna da ilimi ko ba su da ilimi na addini? Suna da ilimin addinin mu. Eh? Sun san da bala'i ya cimma musulmi ko ma za su yi ga Ubangiji. Shiga masallaci. Sai an ka ce daga cikin dokokin corona a rufe masallatai. An ka samu wawayen gwamnoni marasa imani. Su ɗan tsuntsu, dama su ɗan tsuntsu sallah bata dame su ba. Ɗan tsuntsun banza. Dama sallah bata dame su ba. Ko da yake to, na yi ba koyo ka aje shi ya sani. Eh? Dama sallah duk gwamnan da kaga ya rufe masallaci, dama shi sallah bata dame ba. Dama sallar ta ishe su. Ba su yi kuma suna bakin ciki a yi. To ga asaru sun samu. Shi ke zai ga an kasa doka a rufe masallaci, a rufe masallaci. Munafukan banza.
Lokacin nan munafukai na bayyana. Shikenan, zuwa ga yadda ake kumfan baki a rufe masallaci. Saboda rashin hankali, akwai gwamnan da ya rusa masallatai, an sa doka a rufe masallaci, wasu sun ka buɗe masallaci sun kai sallah, sai sa gari da an ka zo an ka rusa masallacin. Yadda ya rusa masallatai nan, Allah ka rusa shi kowane ne. Wasu gwamnoni masu hankali, masu imani, sun ka ce a'a, a kire malamai, a kire malaman addini. Duk gwamnan da ke son gaskiya jama'a, masallaci ba harka addini ba ce? To mu dai 'yan siyasa ba malamai ba, a kire malamai, sai sun kire malamai. Akramakumullahu, ga musiba ta taho, corona, mi kun ka ce? Daɗa inda adda malamai na Allah irin Sakkwato. An kai karo, mu kan muna da malamai na Allah, Allah shi ƙara musu imani, malaman Sakkwato. Sun hishe mu kunya. Sun ka ce a'a, alloba dai gaskiya ce, amma mu karanci karancinmu ba mu taɓa karanta inda an ka ce ‘yan alloba ta taho a rufe masallaci ba. Ko da ta tahon a ce a rufe masallaci, ba mu karanta, karatunmu bai kai can ba. Sun ka ce to balle wagga bata ma taho ba. Don haka baya halatta sallah farilla, ba ma farilla ba, rukuni ce daga cikin rukuni, ba a wargi da rukuni. A bari mu yi ta sallan mu nan, mu yi tawassuli da sallan nan, mu yi roƙi Allah. Sai gwamnati ya yadda. Don haka ga Sakkwato ko sau guda ba a rufe masallaci ba, ai ko? Madalla. Haka Kabi. Gwamnonin suna da hankali. Kabi ko sau guda ba a rufe masallaci ba. Shi da ma abin da ya dame ya dame shi, ba corona ta dame shi ba. Eh? Zamfara sun rufe sati guda. An ka samu su mai kwano, mai kwanon bara. Sun ka ruɗai sati guda, da ya gano dai su mai kwano ‘yan iska na, sai ya buɗe. Nan ya yi arziki. Sati guda an ka rufe masallaci Zamfara, ƙarshe an ka buɗe. Bauchi su ma sun rufe sati guda, su ma sun ka buɗe. Haka Kano su ma sun rufe, ba a daɗe ba su ma sun ka buɗe. To ka gani, amma wasu sun ka mai da abu amrun azimun. Har China da Ummul Haba'isu da America sai da sun ka buɗe wata jiha masallatai yana rufe. Kuma an kai karo musulmin jihar nan mutane ne masu zuciyar kaji. Shi wai mi a illa in kai sallah an kashe ka? Ka zo ka yi sallah a kashe ka, mi a illa, ka faɗi? Ya sa doka, duk da shugaba wacce awa shugaba da'a. Ba manzo Allah ya ce, Allah ya ce, annabi ya bayyana ko? To kuma shi annabin sallallahu alaihi wasallam cikin bayanin sa ya ce amma da sharadi, yi musu da'a da sharadi. Annabi ya sa sharadi koko da'a ce mutlaka? Akwai sharadi, me sharadin? Idza amarukum bi da'ati Allahi wa rasulihi. In sun umurce ku su shugabanni da wa Allah da manzon sa, na an ce ku yi musu da'a. Amma in sun umurce ku da sabon Allah da manzonsa, an ce ku yi musu da'a, fala sam'a idan wala da'ata, haka manzon Allah ya ce. Yau sai a samu wasu dakaru waɗanda ba su fahimci ga wajibi a shugaba, kai ga ɗan neman katon banza. To wajibi a wa shugaba da'a, saba ma Allah. A saba ma Allah don a shugaba da'a, wa shugaba, shugaban mi? Ana maganar Allah da manzo Allah, kana maganar shugaba. Da'a su abin ga leke ce ga da'a Allah da manzo nai. Ku karanta ayat da'a ku gani. Suratul Nisa'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula, ya ce wa ati'u ulul amri minkum. Sai ya kawo wawul atafi kawai. Ati'ullaha, kaga Allah yana da da'a mai cin gashin kai. Wa ati'ur rasula, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi yana da da'a ta cin gashin kai. Amma ulul amri sai yayi adafin su ɗaya akan Allahu wa rasuluhu. Yace wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum. Bai ce wa adi'u ulul amri, balle a ce su ma suna da da'a ta cin gashin kai. Ashe da'ar shugabanni jama'a, in ba ku sani ba ku sani, in sun umurce ku da Allah. Amma in sun umurce ku da son ransu, wacce ku yi musu da'a? Hadisi na nan cikin Sahih Bukhari. Shugaba ne iyakar dai shugaba wanda manzon Allah ya nada. Kana haɗa shugaba wanda an ka zaɓa ta demokuraɗiyya da karuwai da 'yan daudu da 'yan iska da area boys sun ka zaɓe da wanda manzon Allah ya zaɓa. Cikin su wai cancanta ya zama shugaba? To wannan manzon Allah ya sa shi. Yace ma mutane gashi nan ni ni samu ku shi ku yi mai da'a. Sun ka ce tau. Suna cikin taya sun ka saba mai ya hushi da su. Sai ya ce ku te ku yo itace, sun ka yo itace, ya kunna wuta ce to kowa ya, kun san manzon Allah ya ce ai min da'a ko? To kowa ya shiga. Suna batun shiga an ka samu wani matashi mai Ya ce kai, misa mun ka bi manzon Allah ba don gudun wuta ba? To wani ka ce mana mu shiga wuta kuma? Ya ce wallahi ni ban shiga sai na tambayi manzon Allah in ya ce in shiga wannan kam. Sun haƙi shiga. Da an ka dawo an ka faɗa manzon Allah, mi manzon Allah ya ce? Ya ce kun saba. Ya ce kun yi arziki. Ya ce lau da khaltumuha lama kharajtum minha abada innama da'atu fil ma'rufi. Da kun shiga wutan nan da har abada da ta zarce za ku yi, ko lahira sai Allah ya sa ku wuta. Ai da'ad da an ka ce in sun ka umarce ku da aiki alheri an ka ce ku da, amma yanzu don Allah ruhe masallaci aiki alheri ne? To a katon banza ka ce a ruhe masallaci ka ce mai da'a. Wacce a gina masallaci? Allah. Wacce a ce masallaci a yi sallah? Allah. To sai ga wani katon banza, katon banza da wofi, jakin demokuraɗiyya ya ce wai a ruhe masallaci, wai ka zo ka karanta mana aya mai mun ƙi mai da'a. Ko gobe an ka ce ku ruhe masallaci, ku ruhe masallaci, ku je ku yi sallah. In an iya a jefa muku bam in kun ka zo kun kai sallah, kun yi shahada. To waɗannan jihohi abin da an kasa samu kenan, shikenan kowa ya koma. Akwai wani masallaci kiran sallah ɗaya an kai, an rufe, amma ladan ya zo ya buɗe kiran sallah ya koma gida. An ka ce a zo a rusa masallacin nan, an ka sa gire da ta rusa masallaci don kusa harkar ta'addanci ce. Ɗan ta'adda me ya kamata a yi mai? Allah cewa ya faman ni ita da alaikum fa atadu alai bi mithli ma atada alaikum. Allah ya ce a wa ɗan ta'adda da'a. Shi yasa ni ce wai an rasa wanda zai zuwa ya rabka ma ɗan tsuntsu mari. Ayo mai transfer a kayan Sakkwato ya rufe masallaci ya gani in uba ne ya gina shi. Ba ɗan tsuntsu ba walla ɗan ciliko. To mu tafi. To gashi sababbiya ku kalli ku gani, duk gwamnan da ya rufe masallaci yana ne Allah ya kaskanta shi. Dan tsuntsu ba cewa takarar shugaban kasa zai yi ba. To kun ji suna ga mutane na suna hitowa, kun ji ya fito? Ya fito in ya haihu ga uwatai. Ai shi nika jira, shi nika so ya fito. Kaji. Dan neman shedannun banza marasa imani. To mu tafi. To ina yake? Duk wa'annan rai masallaci suna nan bala'i ya dabaibaye su. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? To fayuzbihuna farsa, sai su wayi gari su Yajuju da Majuju suna matattu, kamar wata nafsin wahidatan, kamar mutuwar rai guda. Haka Allah zai kashe su lokaci guda, yadda kasa an kashe mutum guda. Dare guda Allah zai kashe su. Sai a wayi gari ga gawawwaki nan sun cika duniya suna ta wari. Tunda ‘yan adam ne, ɗan adam in ya mutu sai mi, in ba a turbuɗe shi sai wari. Thumma yahbitu nabiyullahi Isa, to in Allah ya kashe Yajuju da Majuju, to lokacin nan da sai annabin Allah Isa wa ashabuhu radiyallahu anhu da mutanensa sai su sauko daga duwatsu ilal ardi, zuwa ga duniya, zuwa ƙasa. Fala yajiduna fil ardi, in sun ka sauko ba su samu cikin ƙasa mauda a shibirin, bagirin ta guda, hakan ga ta guda, ba duk duniya ba bagirin ta guda, illa mala'ahu zahamuhum, face gawarwakinsu su Yajuju da Majuju ya cika duniya, wa natnuhum, da warinsu, ko ina wari ne. Eh, gawawwaki ga sunan ko ina, sannan ko duk duniya ko ina wari. Fayar gab nabiyullahi Isa alaihi salam, annabin Allah, kaga sai addu'a ta koma ƙasa sabuwa kuma. Allah kuma to ya za mu yi da waɗanga gawawwaki? Allah ka yi mana maganin waɗannan gawawwakin. Fayar gaba nabiyullahi Isa, sai annabin Allah Isa shi yi kwaɗayi wa ashabu, da shi da sahabbansa radiyallahu anhu, ilallahi ta'ala, su yi kwaɗayi zuwa ga Allah, ma'ana sai su yi addu'a zuwa ga Allah. Allah to yanzu ka ɗauke mana waɗannan gawawwaki, ka yi mana maganin wannan warin da ya cika duniya. Fayar sallallahu ta'ala tsairan, sai Allah ya aiko tsuntsaye ka anaqil bukhti, tsawon su wada kasan wuyoyin raƙumma. Tsuntsaye wuyoyinsu kamar wuyoyin raƙumma. To waɗannan nau'in tsuntsayen su za su zuwa fatahamiluhum, su ɗauki gawawwakin Yajuju da Majuju, fatadarahuhum, sai su jefa su haifu sha Allah, duk inda Allah ya so. Ina fatar kun fahimta. Thumma yursilullahu azza wa jalla mataran, sannan bayan an ɗauki gawa, tsuntsaye sun ɗauki gawawwakin na Yajuju da Majuju, sai Allah ya aiko wani irin ruwan sama, la yakinnu minhu baitu madarin, Wani gida wanda an kai da bulo da tubale, bulo kenan ko, wala wabarin, hakan ga wani gida wanda an kai da gashi, la yukinnu, ba zai boyu minhu daga ruwan nan ba. Yan an kai ruwan gidan kowa sai ruwan nan ya shiga. Ina fatar kun fahimta. Gida inda tubale kai shi irin wannan, ko da gashi kai irin tantunan da gidajen tantunan da Larabawa ke yi, duk irin abin da ka gina gida da shi sai ruwan saman nan ya shiga. To shi za a sa fa ya gasalul arda, shi ruwan saman nan shi zai wanke duniya hatta ya taruka ha hayyaban duniya kan zalakawa da kasan madubi, madubi sumul sumul. Thumma yuqalu lil ard, sannan a ce ma duniya, an biti samaraki, ki tsiro da 'ya'yan itacenki, waruddi baraka ciki, sannan ki dawo da albarkarki. Fa yawma idhan ta'kulu al isabatu min. To haka da ila akhir al hadisi. Kun dai ji yayi magana game da Yajuju da ma cikin hadisin Nawas dan Sam'ana ko? To suna da yawa, shi ma magana game da hadisan Yajuju da Majuju suna da yawa. Bari mu tsaya ko nan ne yanga. Mun dai ji Yajuju da Majuju cikin nasoshin Qur'ani ko? Sannan mun ji su cikin hadisai tabbatattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka Yajuju da Majuju gaskiya ne. Su ma aqida ce ta ahli sunna yadda da Yajuju da Majuju suna daga cikin asharatu sa'a al-kubra, manya manyan alamomi na alkiyama. To Allah ya shirya da mu. Sai alama ta biyar daga cikin manya manyan alamomin alkiyama, bayyana dabbar ƙasa. Daga Yajuju da Majuju sai mi? Sai Allah ya tadda wata dabba. Dabba ce kamar yadda Allah ya kira ta dabbatul ardi, dabba ƙasa. Ita kuma sai ta zo sai ta shigo cikin mutane. Ita za ta rinka bambantawa tsakanin mumini da kafiri. An yi saɓani wacce irin dabba ce. Zancen da Imamul Qurtubi ya rinjayar da wasu malamai shine ina taguwan nan ta Annabi Saleh. Ka san ta haifi ɗiya ko? Da ta haifi ɗiya, ƙarshe ta zama ma mutanen bala'i, Samudawa bala'i. Ƙarshe sun hakashe ta. To da sun ka soke taguwar, da ta yi ƙyallowa sai ɗiyan nan ta sai ta gudu, Allah ya buɗe mata duci sai ta shige cikin duci. To wasu malamai sun ce ɗiyar taguwar nan ta Annabi Salih ta shige, ita ce za a buɗe, ita za ta fito. Ita ce dabbatul ard da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cikin suratul Naml. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza waqa alqawlu alaihim, idan zance na azaba ya sauka akan su su mutane. Yaushe zance na azaba ke sauka ga mutane? In mutane sun ka lalace, sun ka bar addini, sun hakomo ba su da aiki illa ma sha'a, biyar abubuwa na sabon Allah, an fita an yi watsi da addini, an komo saba ma Allah. To wannan sai alqawlu waqa alaihim, sai zance na azaba ya tabbata akan su. To idan zance na azaba ya abka akan mutane, sai Allah ce akhrajna lahum, sai mu fitar musu da dabbatan min al-ard, wata dabba daga ƙasa. Dabba daga ƙasa. To kallimuhum, ita dabban nan za ta rinƙa yi musu magana. Ta ce musu me? Innan nasa, cewa lalle mutane kanu bi ayatina la yuqinun, sun zan ba su yin yaqini game da ayoyinmu. Ina fatar kun fahimta. Wannan ayat tana cikin suratul Naml. Kaga cikin suratul Naml Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cewa ƙarshen zamani in mutane sun ka lalace, sun ka bar addini, sun hakama masha'a, sun hakama sharholiya, an ka ba zama ga sabon Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da wata dabba. Ina fatar kun fahimta. To da ina dabba za ta fito? An kai cikin haramin Makka. Ko cikin haramin Makka kuma nan cikin masallacin nan na Makka. Ga zance mafi inganci. Akwai wani zance da ya nuna cewa cikin dajin nan dai na Makka. Amma dai zance mafi inganci nan cikin haramin Makka, kuma nan gidan gaban liman. Nan dabba za ta fito. Mutane suna cikin sallah kawai za a ga dabba ta yi yarin haka. From nowhere. Sai ta bayyana gare su. To ita dabba kamar yadda Allah ya ce tukallimuhum, tana yi musu magana. Daga cikin magana ta kai musu annan nasu kanu bi ayatina la yuqinun, tana ce musu mutane sun zan ba su tabbatarwa, ba su yaqini game da ayoyin Allah. Sannan daga cikin maganar kuma tana cewa kai kafiri ne, kai mumini ne. Malamai sun kace dabbar tana tare da sanda ta Annabi Musa alaihi salam, sannan da hatimi na Annabi Sulaiman. To Duk wanda an musulmi sai ta zo ta buga mai hatimi ga goshinsa. In ta buga mai hatimin nan na Annabi Sulaiman ga goshinsa, to sai fuskarsa ta yi ƙyalli, ta ƙara haske, ta ƙara kwarjini, ta ƙara haiba. Shi kuma wanda aka kafiri sai ta daɗe dibinsa da sandar ga ta Annabi Musa, ta watsa mai sanda nan ga hanci, sai ta yi mai rauni nan ga hanci, ta yi mai alama ga hanci. To da ganin mutum da rauni ga hanci lokacin nan kasan kafiri ne. Wa ya buge mai hanci? Dabbatul ardi. Sannan da ganin mutum ka san shi jiya yau ka gane yana kyalli kuma ba bilicin yayi ba, to me yasa fuskar sa haske? Dabban nan ta buga mai hatimin Annabi Sulaiman daga fuska, alamar cewa musulmi ne. Hadisi ya nuna har mutane za su zauna bisa ga teburin dining table, teburi na cin abinci, suna cin abincin, sai dabbar sun san juna, sai dabbar ta zo, ko da taka zowa sai ta buga mu wanga hatimi na musulmi, wanga ta buga mai sanda ga hanci ta kahiri. Sai su kama kiran su, kai kahiri, kai musulmi. Ina fatar kun fahimta. Wani zai zo ya sayi riga, ya sayi tufafi. In ya sayi tufafi, sai mutane su rikice mai, jama'a gawa da sai tufafin ga? Sai a ce mutanen can biyu waɗanda an ka buge ma hanci, masu hatimi ga hanci, waɗanda an ka buge cikin ɗayansu ne ka sai. To haka dai ma'ana za ta zo ta rinƙawa mutane magana, tana bambanta tsakanin musulmi da kafirai. Ina fatar kun fahimta. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wa idza waqa alqawlu alai, idan zance na azaba ya sauka akan su su mutane saboda lalacewar da sun kai, akhrajna lahum dabbatan min al, sai mu fiddan musu da dabba daga ƙasa, tukallimuhum, wadda za ta rinƙa yi musu magana. In ya zan tukallimuhum, ga wata riwaya taklimuhum bi fatahi ta'i wa sukunil kafi, taklimuhum daga kalmun, me kalme? Rauni. Ai taklimuhum, tana yi musu rauni, ai tajrahuhum, tana yi musu rauni. Wa take wa rauni? Kafirai. Sai ta sa sandan nan da aga hannunta ta Annabi Musa ta buge mai hanci, ta yi mai rauni ga hanci. Don haka da ganin mutum da rauni da hanci, ka san kafiri ne. Ina fatar kun fahimta. To bayan wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai ingantattu yayi magana game da wannan dabbar. Kamar misalin hadisan Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fitar. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, thalathun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Dulu'u shamsi min magharibiha wad-dajjal wa dabbatul ardi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathan, abubuwa uku, idza kharajna, in sun ka bayyana, to la yanfa'u nafsan imanuha, imanin wata rai ba zai amfane ta ba, lam takun amanat min qablu, wadda bata kasance ta yi imani gabanin yau ba, aw kasabat fi imaniha khaira, ko ku wadda bata tara wani aikin alkhairi game da imaninta ba. Ma'ana abubuwa uku in sun ka bayyana, to ran nan ko kafiri ya musulunta ba a karɓa. Musulmi mai sabo ko ya aikata wani alkin alkhairi wanda bai aikata kafin ran nan ba a karɓa. Ina fatar kun fahimta. Dami dami sai annabi ya ce dulu shamsu min magariba, bullowar rana daga wurin faduwarta. Ga al'ada ina rana ke fitowa, ina take faɗuwa? Tana fitowa ta gabas ta faɗi yamma. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai wata rana mun waye gari da subahin, maimakon rana ta bullo gabas sai ta bullo ta yamma. To ran da duk waye gari kaga rana ta nan, to game kayanka, banna ta gamu. Bullowar rana daga yamma, sadda duk rana ta bullo ta yamma maimakon ta gabas, ta bullo ta yamma ta yiwo gabas, to ran nan duk wanda bai yi imani ba yayi imani ran nan ba a karɓa. Haka duk wanda bai aikata aikin alkhairi ba ya aikata aikin alkhairi ran nan ba a karɓa. An rufe ƙofar tuba. Na biyu, wadda Dajjal, da lokacin da Dajjal ya bayyana. In Dajjal ya bayyana, shi ma ba a karɓa imani ga wanda bai yi ba. Wa dabbatul ard, kuma lokacin da dabba ƙasa wagga da Allah ya ba labarin cikin suratul namli in ta bayyana. Waɗannan abubuwa kaga ashe kenan jere da juna suke. Cikin su wanda duk ya bayyana to an rufe ƙofar tuba, ba a karɓar tuba ga duk wanda bai yi imani ba gabanin ran nan.
Wannan hadisi, kamar yadda nace muku, hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya fitar da shi. Bayan wannan hadisi kuma akwai hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As. Shi kuma Abdullahi dan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su, ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadithan lam ansahu ba'd. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu inna awwal al-ayati khurujan dulu'u shamsi min magharibiha wa khuruju dabbati 'ala an-nasi duhan wa ayyuhuma ma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala athariha qariban. Akhrajahu Muslimun. Abdullahi dan Amr ibn al-As ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan, na haddace wani hadisi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lam ansahu ba'du, har yau magana gada nake ma ban manta da hadisin ba har yau. Shine ma'anar lam ansahu ba'd, har yau ban manta da hadisin ba. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kule, ce na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa inna awwalal ayati khurujan, farkon ayoyin da za su bayyana. Ashe kenan akwai ayoyi abin manya waɗanda daga gare su sai ashratu sa'a, daga gare su sai tsayo alkiyama. To farkon ayoyin da za su bayyana dulu'u shamsi min magariba, bullowar rana daga wurin faduwarta, yana daga cikin farkon ayoyi manya da za su bayyana. Wa khurujud dabbati allan nasi, to sai fitowar dabba, bayyana dabba ga mutane, duhan, ya faru da hanci. Da yaushe rana ke fitowa? Da asuba. Kaga in rana ta fito da asuba, yinin ran nan dabbatul ard kenan za ta bayyana, da hancin ran nan dabbatul ard za ta bayyana. Ina fatar kun fahimta. Wa ayyuhuma kanat qabla sahibatiha, da bullowar rana daga yamma da khuruju dabbatul ardi, kowannensu ya kasance gabanin ‘yar uwa tai, fal ukhra ala athariha, to guda tana nan akan sa, tana nan biye da ita, qariban, kusa. In dabbatul ardi ta fara bayyana, to kamar da mareci koko yau da daddare dabbatul ardi ta bayyana ko, to gobe da safe to rana za ta bullo daga yamma. In kuma rana ta fara bullowa da subahin, to hancin ran nan dabbatul ard za ta bayyana. Kaga ashe kenan tare da juna suke. Wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi. Kamar yadda nace muku, malamai sun ce za ta bayyana ne a Makka, ko nan cikin masallacin Makka ko cikin haramin Makka, amma abin da yafi inganci cikin masallacin Makka. Sannan wannan dabba, mun gama maganar dabba ai ko? Mun gama maganar dabba, yanzu maganar me muka yi? Maganar bullowar rana daga yamma. Yawwa, maganar bullowar rana. Kaga tare suke kenan ko? To na rikita abin. Shin wanne muke ciki ne? Dabba ko bullowar rana? Mun gama ta dabba kenan ko? Ta bullowar rana ita ce ta nawa? Ita ce ta shidda. Madalla, to ita ce ta shidda, ita ya kamata mu shiga. Fitowar rana daga yamma. Rana za ta fito daga yamma. Ita kuma a ayoyin Ƙur'ani ma sun yi bayani game da ita. Suratul An'am. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, Tabaraka wa ta'ala yana cewa hal yanzuruna illa an tatiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Sai ya ce yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sai ya ce qul intadhiru inna muntadhiruna. Hal yanzuruna, ba abin da suke jira, illa an tatiyahumul mala'ikatu, face mala'iku su zo musu, aw ya ce rabbuka, ko Ubangijinka ya zo musu. Yaushe ne mala'iku za su zowa da Ubangiji? Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, mata yakunu? Yawmal qiyama. Ba abin da suke jira illa mala'iku su zo musu, aw ya ce rabbuka, ko Ubangijinka ya zo musu. Ranar kiyama ke kenan, ba abin da suke jira illa alqiyama.
Aw yatiya ba'du ayati rabbika, ko sashen ayoyin ubangijinka su zo musu. Sai Allah ya ce yawma yati ba'du ayati rabbika, yinin da wasu daga cikin ayoyin Ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha, rayuwa imaninta ba zai amfane ta ba, lam takun amanat min qablu, wadda bata kasance ta yi imani gabanin ranan nan ba. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko in bata zanta tara wani aikin alkhairi ga imanin nan nata ba, to ran nan ko ta yi wani aikin alkhairi baya da amfani, ba a karɓa. Sai Allah ya ce qul, ka ce musu intadhiru, ku ci gaba da jira, inna muntadhiruna, mu ma masu jira ne, za mu ci gaba da jira kamar. To sai malamai sun ka ce yawma yati ba'du ayati rabbika aw yati ba'du ayati rabbika, ba abin da suke jira illa mala'iku zo musu, ko ubangijin kai zo musu, ko ku wasu da cikin ayoyin ubangijin kan zo musu. Ranar da sashen ayoyin Ubangiji sun ka zo musu, to ran nan duk rayuwar da bata yi imani ba ko ta yi imani ran ba amsa. Sai sun ka ce wace rana ce kenan? Sai annabi ya fassara cikin hadisai ingantattu cewa ranar da rana ta bullo da gabas ta da yamma ta yo gabas, shine ranar da ko rayuwa ta yi imani ba za a amsa mata imanin ba. Ina fatar kun fahimta. Sali daga cikin wannan ayat Qur'ani kenan. Daga cikin hadisan da na tabbatar da rana za ta bullo da yamma ta yo gabas, akwai hadisan Abu Huraira, wanda hadisi ne muttafaqun alaihi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la taqumu sa'atu hatta tullu ash-shamsu min magharibiha fa idza dala'at fara'aha an-nasu amanu ajma'una fadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ma'anar wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a, alqiyama ba za ta tsaya ba hatta tallu ash-shams, sai rana ta bullo min magaribi daga wurin faduwarta. Ina take faɗuwa? Yamma. To gobe ko daga ran Allah ke wayewa sai aga ta bullo da yamma. To ran alqiyama ba za ta tsaya ba sai rana ta bullo da wurin take faɗuwa da yamma. Fa idza dala'at, in rana ta bullo da yamma, fara'a hannasu, mutane suwa kowa ya gane ta ga ta ra'ayil aini. Tunda in rana ta bullo ba wanda ake kare ma aiko, ba mai cewa don Allah jaye mai in gani. To fa idza dala'at, in rana ta bullo da yamma, fara'a hannasu, mutane sun ka gane ta, yau kan ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. To amanu ajma'una, sai annabi ya ce gaba ɗayan mutanen duniya su yi imani, ran nan kowa zai yi saranda, kowa gaba ɗaya mutane za su yi imani. Sai annabi ya ce fa zalika, to wannan yini shine la yanfa'u nafsan imanuha, shine lokacin da rayuwa imaninta ba zai amfane ta ba, lam takun amanat min qablu, wadda bata zanta yi imani gabanin ran nan ba, aw kasabat fi imaniha khairan, koko bata tara aikin alkhairi game da imaninta ba. Ashe kenan fassara ayat suratul namli da Allah ke cewa hal yanzuruna illa an tatiyahumul malaika aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbika yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khairan. Ashe wani yini ne kenan? Wannan hadisi na Abu Hurairah wanda yake hadisi ne muttafaqun alaihi ya nuna mana yinin da rana za ta bullowa ne da yamma ta yo gabas. Ran da duk rana ta bullo da yamma ta yo gabas, to ran nan koda mutum yayi imani ba a karɓa. Ko ka aikata wani aikin alkhairi kuma wanda baka aikata gabanin ran nan ba a karɓa. Allah ya shiryar da mu. Hakan ga akwai hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fitar shi ma. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man taba qabla an tatlu ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba ko daga kafircin da yake ya musulunta ko daga sabon Allah da yake ya tuba, to qabla an tatlu ash-shamsu min magharibiha, gabanin rana ta bullo daga wurin faduwarta, in ka tuba gabanin rana ta bullo da yamma, taballahu alaihi, Allah zai karɓi tubarsa. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya fitar da shi. Sai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl hatta ta'lu ash-shamsu min magharibiha. Ma'anar wannan hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, yabsutu yadahu bil layli, yana shimfida hannunsa da daddare. Kullun dare yayi Sai Allah ya shimfiɗa hannu. Shimfiɗa hannu alaman me? Ina mai nema a bashi. Yabsutu yadahu bil layli, yana shimfiɗa hannunsa da daddare, liya tuba musii'un nahar, domin wanda ya munana aiki yayi ba daidai ba da rana ya tuba. Da rana ba an yi katobara ba, to da daddare Allah na ce ina masu tuba, in ka tuba sai Allah ya karɓi tubarka. Wa yabsutu yadahu bin nahari, hakan ga da rana kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana shimfiɗa hannunsa liya tuba musii'ul layli, domin wanda yayi munana aiki da daddare ya tuba. Da daddare ba ana katobara ba, to katobarar da an kai da daddare, Allah, hannun Allah na nan buɗe yana jiran ku tuba ya karɓi tubarku, ya karɓi tubanmu. Allah zai ci gaba da karɓar tubar bayansa dare da rana hatta tatlu'a shamsu min magharibiha, sai rana ta bullo daga wurin faɗuwarta. Kenan Allah ba zai bar karɓar tuba ga bayansa ba da daddare ko da rana, sai ran da rana ta bullo. To ran da don rana ta bullo kam, to ran nan ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Ran nan ko ka ce na tuba, Allah bai sauraren ka. Shi ma wannan hadisi hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya fitar da shi. Haka dai da sauran hadisai su ma suna da yawa. Kaga ashe kenan bullowar rana da yamma jama'a shi ma ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Biye suke da juna. Sai annabi ya ce to da shi da dabba ƙasa wanda duk ya fara bayyana to gudana nan biye da shi. In dabba ta bayyana da mareci koko da daddare, to gobe da sahe dibi yamma ɗaya za ka ga rana ta fito. In kuma rana ta fara fitowa da subahin da yamma, to da hancin ranan nan dabba ƙasa za ta bayyana. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Me jama'a inda kuma ne kuskure Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukata. Jama'a, me hikimar sanin waɗannan alamomi na alƙiyama? Saboda mu zan cikin shiri. Yaushe ne za ta bayyana, yaushe za ta bayyana? Kamar yadda Qur'ani ya ce wa mata la ta'tikum illa bagatatan, ba ta zo muku illa riqis. To kada mu bari ai muna bazata, sai mu tashi mu tsaye cikin shiri, mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Ubangiji. Abubuwan da muke yi ba daidai ba, Allah ya gafarta mu sarkin musulmi Abubakar. Kullum huɗubarsa abin da yake cewa kowa ya san tsakaninsa da Allah. Ba sai mai wa'azi ya yi ma wa'azi ba, ai kafin mai wa'azi sanin abin da tsakaninka da Allah. Don wasu abubuwa da haka mai wa'azi ai bai san da su ba, amma shi Allah ya sani, kuma kai ka san kayi. To kowa ya san tsakaninsa da Allah, a yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah. Ɓannatocin da annan sun yi mana yawa, kaga kenan ko da akwai mutanen kirki, in dai ɓanna ta yi yawa jama'a, to Allah na iya kawo azaba. To mu tashi tsaye cikin laifi, Allah ya gafarta Mallam Abubakar Gumi. Shi ko shi ke cewa cikin 100 ce ka tuba daga guda. In ka tuba daga ba sauran 99 ba, gobe kuma ka koma ɗaukar guda shi ma ka ce ka tuba. Za a waye gari ka tuba daga laifukan duka ko ka tuba daga mafi yawa. Don haka jama'a ku tashi mu tuba. Kun ga abubuwa da ga bala'i nan dai sun dabaibaye. Kun ba abin da ya ja mana wannan bala'o'in illa abin da hannuwanmu na aikata. Yau Najeriya, me babban musibar Najeriya? Miyagun shugaba, tsaro ba, miyagun shugabanni. Ai shugabanni suna lalata tsaron. Don suna ƙyalewa, suna kashewa, suna ansa kuɗi zuwa ka'ido sun ka sa musu. Ba mu da matsala yau Najeriya kamar miyagun shugabanni. To me ka sa ku samu miyagun shugabanni? Miyagun mutane, miyagun talakawa. Don haka mu talakawa mu tashi mu gyara, in mun gyara sai Allah ya yi muna awon gaba da waɗannan miyagu ya ba mu na ƙwarai. Amma mu miyagu kuma mu ce shugabanninmu su zan na ƙwarai, to shi babu gardamar ɗa da uba. Abin na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka ba mu ikon gyara alaƙar mu da kai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.